أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله وكفى وصلى الله وسلم وبارك على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم. Farko dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa yardan shi da amincewan shi da kaddarawan shi ya kaddara yau mai ka zuwa wannan safiya muka haɗu a wannan masallaci bayan gabatar da sallah ta asubahi cikin jama'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓi wannan ibada da muka gabatar, ya sanya mana shi cikin mizani da yake aunawa bayan shi aiki ranar alƙiyama. Kamar yadda muka haɗu a nan, addu'ar mu da fatan mu shine Allah madaukakin sarki ya haɗa fuskokin mu gidan aljanna. Iyaye da suka yi sanadiyan zuwan mu duniya, Allah ya saka musu da alkhairi, ya faranta musu rai duniya, ya faranta musu rai a kiyama. Maluma da suka karanta da mu suka koma gare ka, muna roƙa musu Allah madaukakin sarki ya musu rahma, ya sa kabarin su ya zama dausayi daga cikin dausayin aljanna. Muna roƙon Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya wannan ƙasa, ya zauna mana da wannan ƙasa namu Najeriya lafiya da sauran ƙasashe na musulmai gaba ɗaya. Da kamar yadda muka sani, ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai albarka mai suna Fiqhul Muyassar wa Adillatihi min al-Qur'ani was Sunna na Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz, ɗaya daga cikin manyan malamai na musulunci. Yau bisa kaddarawan Allah za mu tashi akan wannan babi da yake magana akan najasa, abubuwan da yake najasa sanannu a shari'ar musulunci. Abubuwa ne malamai suka ce kusan abubuwa guda 20. Waɗannan abubuwan su ɗin najasa ne ko ba najasa ba, shine abubuwan da malam ya kawo. Daga cikinsu ya yi magana akan giya. Shin giya bi ainihi najasa ne ko ba najasa ba? Ya yi magana akan dabban da ake cin naman shi, fitsarin shi da bayan gidan shi, shin najasa ne ko ba najasa ba? Da kuma dabban da ba a cin naman shi. So irin waɗannan abubuwa ɗin duk za mu zo mu ji bayanai na malamai da kuma yadda suka warware su. Allah mu ɗauki sarki muke roƙo da ya datar da mu. Mala ya ce an-najasatu hiya al-qadara. Najasa shine wani kazanta allati yajibu ala al-muslim an yanzi'aha anhu, wanda yake wajibi ne akan dukkan musulmi ya zama ya tsarkaka daga wannan najasa din. Wa yaghsilu ma asabahu minha, ya kuma wanke abin da ya same shi daga wannan najasa din. Wa hiya hadhihi an-najasatu ma ya'ti. Su kuma najasan nan ga sunan kamar yadda za su zo, abubuwa ne guda 20. Abu na farko shine tatahhirul bawl wal gha'i, tatahhirul bawl lil ghulami wal jariya, tsarkaka daga fitsari na jariri namiji ko kuma na mace, yaro ƙarami jinjiri da kuma ya mace, ya ake tsarkaka daga najasansu. Malai ce an Lubaba bintu Harisa, hadisi ya inganta na Lubaba bintu Harisa kala ta ce kana Husaini ibn Ali fi hijirin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Husain dan Ali ya kasance akan cinyan Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi mai albarka. Fa bala alaihi, sai yayi bawali, ma'ana sai yayi masa fitsari akan cinya din. Mun gani? Fa qultu ilbis sauban, sai aka ce, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa to a ɗauko riga a sa masa, a cire wannan riga din. Wa atini izaran hatta ughsilahu, kuma ka a bani wani riga, ita wannan matan ta ce a sanya masa tufafi, sannan a ɗauko wani riga kuma sai a canja masa wannan riga din. Kala sai manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare sai ya ce inna ma yaghsilu min al-bawl al-unsa, iyaka abun sani a shari'a kawai ana wankewa ne daga fitsari na ya mace. In ya mace ta yi fitsari, saboda tun tana jaririya fitsarinta najasa ne saboda ƙarfin shi. Mun gane ko? Sai ce wa yandahu min bawli dhakari, amma in yaro ne ƙarami ana yayyafa ruwa ne. Wanda yake nuna bambancin najasan yaro ƙarami da kuma yarinya. Idan yaro ƙarami ne yana shan nono bai kai cin abinci ba, yayi maka bawali, yayyafa ruwa kawai a inda yayi bawalin zaka yi. Amma idan ya mace ne kuma wannan sai dai a wanke gaba ɗaya tufafi din. Mun gane wannan? Wannan shine bambancin su. To ita da Sayyidina Hussein yayi fitsari lokacin yana ƙarami, sai ta ce a kawo shi a cire mai wannan rigan a sake wanke shi a sa masa wani riga. Sai Annabi ya gaya mata wannan. Wannan hadisi kuma hadisi ne ingantacce, al-Imam Abu Dawud shi ya rawaito cikin sunan nashi. Abu na biyu shine hadisin na Aisha, an Aisha radiyallahu anha qalat, ummuna Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce atan Nabi sallallahu alaihi wasallam bi sabiyyin, an zo wa Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi da yaro ƙarami, yarda'u, yana shan nono bai fara cin abinci ba. Fa bala fi hijrihi, sai masa bawali a wannan nashi a kan cinyoyin shi. Wa da'a bima'in, sai manzo Allah ya ce a zo masa da ruwa.
Fa nasabahu alaihi, sai ya zuba wannan ruwan akan cinyoyin shi, ma'ana sai ya yayyafa ruwan akan cinyoyin shi. Wannan hadisi ne ingantacce, al-Imam Muslim shi ya fidda hadisin nan, hadisi na 286 daidai. Wannan ke nuna mana cewa idan yaro ne ƙarami, to shi bawalin shi ana yayyafa ruwa ne, amma da sharaɗi ya zama nono kaɗai yake sha. Ita kuma ya mace ko da nono kaɗai take sha, to in dai har ta yi bawali sai an wanke wurin gabaki ɗaya. Tufafi ne ko jiki ne ko wani waje ne ta yi bawalin a ƙasa, to sai an sa ruwa an wanke shi gaba ɗaya. Abu na farko kenan. Mun gane ko? To sai al-Imam an-Nawawi yake cewa qala an-Nawawi, al-Imam an-Nawawi Allah ya masa rahma, ya ce rahimahullahu ta'ala, nadaha innama yajri ma dama as-sabiyu yaqtasiru bihi ala rida. Yace iyaka ana yayyafa ruwa ne idan yaro yana takaituwa akan abin da ya shafi nono kadai shi yake sha, bai fara cin abinci ba. Amma idan akala ta'am, amma idan yana cin abinci ala wajhi taghdhiya, ta hanyar abin da zai rayu da shi, fa innahu yajibu al-ghuslu bila khilafin. To wannan wajibi ne a wanke tufafin da yayi fitsari, wannan babu saɓani. Idan yaro ya kai cin abinci har yadda abincin ake gina jikin shi, to lokacin da ya yi bawali ana wanke wannan tufafin ne ko jiki ɗin gaba ɗaya. Amma idan bai kai cin abinci ba, yayyafa ruwa kawai yana wadata. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine tatahirun na'la, tsarkake wannan takalma. Idan mutum takalmin shi ya taka najasa, ya ake tsarkaka daga wannan? Yakunu biddalki fil ardi. Mala ya ce wannan yana kasancewa, tsarkakewan yana kasancewa ne da cuccuɗa takalmin a cikin ƙasa. Shine ka goga takalmin a ƙasa har najasan asar alaman shi ya ɓace, to wannan takalmin ya tsarkaka, ba sai ko ka sa ruwa ba. Mun gane wannan ko? Yace fa Nabi Hurairah radiyallahu anhu, daga sahabi mai girman daraja Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda ya fi kowa ruwaito hadisi, yana kira shi Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi tsira da abinci Allah su tabbata gare shi ya ce idza wata'a ahadukum bin alaihi al-adha, idan ɗaya daga cikin ku ya taka najasa da takalman shi, fa inna turaba lahu tuhuran, to ita ƙasa ta kasance tsarki ne a gare shi, kawai sai gugguga takalman a ƙasa, daga nan kawai ta tsarkaka. Domin lokacin da annabi yake wannan maganan, galibi su suna sallah da takalma. Mun gane ko? Suna da abin da ake kira huffi ko kuma abin da ake kira takalmi in dalili ya kama, saboda masallatai su ba irin namu ba ne. Masallaci ne zaka shigo ka samu rairai kuma babu maruf, ƙasa ya daki rana ya daki ƙasan, sai zama yana da zafi. Idan aka tsaya aka ce za a yi karatu, kafan ka zai gaya ma. To irin wannan sai ga suna sallah da takalmi. Amma yanzu kaga irin wanda aka tsarkake masallaci, aka sa kafin, aka sa kaza, babu bukatan ayi wannan. Don haka idan mutum ya taka najasa, kaga ba zai shigo da shi masallaci ba, saboda ba zai yi sallah ma da wannan ba. To don haka sai ya gugguga a ƙasa kawai, shikenan ya wannan masa ya zama ya tsarkaka. Abu na uku a gurguje shine tatahiru dhailu sawbil mar'a, yanda ake tsarkaka daga tufafin mace, wannan dogon hijabin ta ko wani abun tufafi jalbab nata, in yana jan ƙasa har ya je ya taɓa najasa, ya ake tsarkaka daga wannan? Mun gane? To mala ya ce yutahhiruhu turab, ƙasa yana tsarkake shi. Fa an ummu waladin li Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, an samu daga ummi walad, daga yar Abdurrahman dan Aufi, Allah ya kara masa yadda, ɗaya daga cikin sahabbai guda 10 da aka musu albishir da aljanna, yana cikin al'asharatu mubashirin bil janna. Sannan kuma shine sahabin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, shi muhajir ne, mutumin Makka ne. Sai annabi ya kira wani sahabi ana kiran Sa'ad ibn Rabi, sai ya haɗa shi ƴan uwantaka da shi, sai ce wannan ɗan uwanka ne. Sa'ad ibn Rabi sai ya ce ma Abdurrahman ibn Auf ne, ce zo ga gidana, hawa ɗaya ne gidan, ka zaɓi ina kake so ka zauna, sama ko ƙasa. Ga mata na guda biyu, ka zaɓi wacce ta maka, zan sake ta ta gama idda na saki ɗin, sai ka aure ta, sai ku zauna gidan. Sannan ga dukiya na zan raba gida biyu in baka saboda ƴan uwantaka na musulunci. Wannan ba sahabbai ba, a tarihi ba wanda zai iya wannan. To sai Abdurrahman ibn Auf ya ce ba na buƙata, na gode, kawai dullani ala suq, nuna min kasuwa. Sai ya je fara kasuwanci. Da annabi ya masa addu'a Allah ya albarkaci kasuwancin shi. An ce Abdurrahman ibn Auf ko kasa ya zo ya iba na ƙofar gidanka, sai kaga ana rige rige wa yake so ya siya, saboda kawai addu'an annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya bar duniya sai da ya zama cikin manyan masu kuɗi, wanda har Nana Aisha take cewa na ji annabi tsira da abincin Allah sabbata a gare shi yana cewa yana Abdurrahman ibn Auf zai shiga aljanna da rarrafe, saboda kawai yawan kuɗi da Allah ya bashi. Ana ce ana tambayoyi, wane ina ka samu kaza, ina ka sa kaza.
Allah madaukakin sarki ya kara yadda a gare su su duka. Amma dai almuhim, ɗaya daga cikin wanda aka musu albishir ne da aljanna tun suna duniya. To shine aka rawaito wannan hadisi in annaha sa'alat Ummu Salama zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita ta tambaye na Ummu Salama matar manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi. Da ta tambaye shi faqala inna imra'atun atilu dhayli, tace ni mace ne da nake tsawaita tufafina, hijabi na yana jan ƙasa kuma yana taba najasa, to ya zan yi da shi? Faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama tace masa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce tsira da amincin Allah tabbata a gare shi, saboda shine yake tsara addini domin shi Allah ya aiko. Sai ce to annabi tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce yutahhiruhu ma ba'dahu, shine abin da yake bayan shi zai tsarkake shi. Idan mace tufafin ta ya je ya shiga najasa, misali ya shiga kwata ko wani abu, mun gane, to idan tana ci gaba da tafiya ya je ya taba ƙasa, ƙasan nan da ya taba shi to ya tsarkake shi, mun gane. To amma a babun tsafta mutum sai yana iya ɗagawa, amma in dalili ya kama har ya je ya shiga cikin wannan kwata ɗin ko ya shiga cikin najasa, to abin da ta taba kuma na ƙasa daga bayan shi to ya tsarkake wannan tufafin, ba buƙatar ta sa ruwa ko na makamantan wannan domin ibada. Wannan hadisi shi ma hadisi ne ingantacce, al-Imam Abi Dawud ya rawaito shi hadisi na 369 daidai. Abu na huɗu a gurguje wannan shine inda za mu tsaya kenan, shine tatahirul ardi wal firash, tsarkaka ƙasa da kuma wannan shimfiɗa. Shimfiɗa irin wannan idan najasa ya zuba a kan shi, ko kuma ƙasa idan najasa ya zuba a kan shi, alhali za ka yi ibada a kan ƙasan, to ya ya kamata ka tsarkaka daga gare shi. Idan asaba al-bawlu al-ghaib, idan har ya zama bawali fitsari kenan ko kuma bayan gida ya zuba akan ƙasa ko akan tufafi ko akan shimfiɗa, fa innal ghaida yazilu wa yansibu alayhi makanahu al-ma. In dai bayan gida ne to shi za a cire wannan bayan gidan a wurin, sa'annan a zuba ruwa a wurin a wanke. Shine yadda ake tsarkake shi in a ƙasa ne ko kuma in akan shimfiɗa ne kamar kafet ko taburma ko na makamantan haka ko darduma. Mun gani? Ya ce amma bawulu, amma idan bawali ne fitsari ne, to shi kuma abin da za a yi za a zuba ruwa mai yawa don ya zama ya tafiyar da alamomin shi. Fa bi kasartu bil ma, za a zuba ruwa mai yawa. Fa Nabi Huraira radiyallahu anhu, daga Abu Huraira Allah ya kara masa yadda, anna arabiyyun dakhala al masjid, wani balaraban kauye ya shigo masallaci, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jalisan, manzo Allah yana zaune, wa salla rak'atayn, sai wannan balaraban sai yayi sallah nafila raka'a biyu. Summa qala, balaraban ƙauyen da ya shigo masallaci, annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai wannan balaraban sai ya yi sallar nafila raka'a biyu. Da ya yi sallah kawai sai ya koma gefen masallaci, sai ya zo ya samu kawai gefen masallaci ta wani lungu sai ya fitsari. Sai sahabbai suka masa ihu, suka yi masa ca, sai maza Allah ya ce ku bar shi. Bayan sun bar shi ya gama bawalin shi, sai annabi tsira da amincin Allah sabbata gare sai ya ce musu su nemo guga na ruwa su zuba a wajen. Mun gani, su zuba guga, ma'ana an ce ruwan da za a zuba ya fi yawa ne saboda ya tafiyar da alamomi na bawalin da ya yi. Wannan balaraban kauye bayan ya ga haka, irin karantarwar da annabi ya masa, wannan sahabbai sun masa ihu, sun yi kamar za su haɗe shi. Shi kuma annabi ya ce a ku ƙyale shi sai ya gama. Da ya zo sai ce maka bawan Allah ba a fitsari nan masallaci, nan an yi ne saboda ibada da karatu da ambaton Allah da zikiri da yawa annabi salati. To shi wannan balaraban kawai sai ji daɗi yadda aka adiresin nashi. Da ya tashi addu'a sai ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ba ahdan. Yace ya Allah ni da Muhammad ka mana rahma mu biyu, sauran waɗannan duka da suka min ihu kar ka ji kan kowa daga cikin su. Mun gani? So da ya faɗi wannan balarabe ne na ƙauye, kusan mutumin ƙauye sai hankali. Fa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ce lagaita hajjartal wasi, haƙiƙa ka kuntata abin da yake mai faɗi. Rahman Allah yana da yawa, kowa zai iya shiga cikin rahman Allah, ya zaka kuntata ya tsaya ni da kai kawai, ai yayi mana ga yawa mu biyu, dan haka ka bari su ma su shigo. Sai masa irin wannan karantarwa din. To bayan manzo Allah ya gama wannan sai ya koma kuma kan sahabbai, yana karantar da su uslubi na da'awa, yadda ake kiran mutane zuwa ga Allah, da rarrashi ne da lallabawa da kuma yadda kalamai masu daɗi. Fir'auna ya fi kowa sharri, ya ce shi Allah ne, amma da Allah ya ke annabi Musa alaihi salam zuwa gare shi, sai Allah ya ce ma annabi Musa faqula lahu qawlan layyinan, cikin sura ta 20 suratul Taha, ka ce masa magana mai daɗi mai laushi na rarrashi. Duk da cewa Ubangiji ta Allah ya san ba imani zai yi ba, amma ya ce kar a je a zazzage shi, ya ce ya kai arnan banza ka shiga musulunci, a'a, sai ya ce faqula lahu qawlan layyinan, ka masa maganganu masu laushi masu daɗi na rarrashi. Mun gani? To balantana kuma Wanda ba Fir'auna ba, in zaka kira shi zuwa ga Allah. Shi yasa a musulunci dukkan mutum ana girmama shi ne, babu buƙatar cewa sai addinin ku ɗaya ko addinin ku ba ɗaya ba. In dai mutum ne yana amsa sunan shi mutum, Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, hakika mun girmama ɗan adam. Haka Allah ya ambata cikin suratul Isra, sura na 17, cewa ya martaba ɗan adam. Shi Ubangiji ta'ala shi ya halicci ɗan adam kuma ya girmama shi. Kuma in magana za ka yi, Allah ya gaya mana yadda za a yi magana da mutane. Allah ya ce wa qulu lin nasi husna, ku yi ma mutane magana mai kyau, mai daɗi, kyakkyawan magana. Sai Allah ya ce annas, ya ce mutane, bai ce wa qulu lil muslimina husna ba, bai ce kuma musulmi magana mai kyau ba, bai ce wa qulu lil mu'minina husna ba. A'a, mutum, in dai mutum yana amsa sunan shi mutum, ko bera yake bautatawa, mu alaka ya haɗa ku ko mu'amala, to ya zama ka kyautata masa wajen magana, kar ka kausasa masa, kar ka zama ka muna na mu'amala tsakani da mafi yawan sahabbai da suka musulunta zamanin Annabi saboda mu'amala da yi da su ne, ba wai tsabaragen wa'azi da da'awa da ayoyi da hadisan da aka ja ba ne. Ko wani abu ne zai faru, wani scenario ya faru, sai manzon Allah ya kauda kai ko ya nuna masa kyakkyawan ɗabi'a, sai ya zo ya musulunta. Kamar yanzu balaraban nan, kaga ka ji addu'an da ya ce Allahumma arhamna wa Muhammadan wala tarham ba'dana ahada. Ni da Muhammad kada Allah ka mana rahma, sauran dakkar ka ji kansu, saboda sun hantare shi, duk da cewa abin da ya ba mai kyau ba ne, amma da yake ba a masa uslubi mai kyau ba, sai ya zama shi ma ya tsananta. To sai Annabi ya koma kan sahabbai, sai yake ce musu inna ma bu'istu muyassiran, iyaka ni an aiko ni ne mai sauwaka al'amura, walam tub'as mu'aisaran muyassiran, kai ba aiko ni mai tsananta abubuwa ba, ni an aiko ni ne in zama ina da sauƙi, dukkan al'amarin addini sauƙi ne a ciki. Ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, haka Allah ya ce, ba sanya tsanani ko damuwa a cikin addini ba, sauƙi ne cikin addini. Gani sai manzo Allah ya gaya wa sahabbai shi mai sauƙi ne ba mai tsananta ba, don haka kada su tsananta wajen kiran mutane zuwa ga Allah. Sai manzo Allah ya ce subbu alaihi sajalan min alma, ku je ku nemo guga na ruwa ku zuba. Ma'ana idan najasan kaɗan ne, content na ruwan ya fi najasan yawa, to shine zai zama ya tafiyar da shi. In a ƙasa ne, daga bayan ya bushe ana iya yin ibada. Mun gani? Aw qala dhunuban min alma, ko kuma guga. Wannan shakkar rawi ne, mai ruwaya hadisin ne samu shakka. Hadisi ne shi ma ingantacce, al-Imam al-Bukhari da Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan nashi, al-Imam Bukhari kuma a cikin wannan nashi sahihin shi. Abu na ƙarshe shine cewa inna ma amara annabi sallallahu alaihi wasallam bidhalika istidlal taharati al-ardi. Manzo Allah ya ce a zuba guga ne na ruwa saboda tsarkake kasa. Falau taraka hatta jaffat, da za a bar kasan har ta bushe, da za a bar ta kawai rana ya dake ta ta bushe ba zuba ruwa ba, to wannan bushewan da ta yi na rana ya dake ta, to ta zama ta yi tsarki. Mun gane sauƙi na musulunci. Da yanzu yaro zai yi bawali akan hanya a waje haka, sai ya zama ga alamar ruwan, to a ga alamar fitsari. To in ana so yanzu a yi amfani da wurin, sai a samu guga na ruwa a zuba dan ruwan ya tafiyar da shi, sai a shimfiɗa ko kwali ko wani abu, sai a yi sallah, babu laifi. Mun gane? Amma idan ana so wurin kawai a yi ibada da shi nan gaba, to rana idan ya dake shi kawai ya bushe ba tare da an sa ruwan ba, shi ma yana tsarkaka. Kazu na ce kwali, duk najasan da yake ƙasa, in ka sa wani abun da najasan ba zai iya yin naso ya taɓo shi ba, to saman yana da tsarki, za ka yi ibada a kai. Mun gane? Idan ka sa kwali a sama, fitsarin ba zai penetrating ya fito a ga alamomin shi ba, to kauda ce akwai bawali a ƙasa, wannan wurin yana da tsarki, za ka yi ibada a kai. Wannan in dalili ya kama haka. Mun gane ko? Wannan kuma na abu in ya bushe ya zama mai tsarki, dalilin da aka samu shi ne hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu, daga hadisin Abdullahi dan Umar, sahabin da ya fi kowane sahabi bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa qala kanat al-kilabu tabulu fi masjidi, ya ce karnuka sun kasance suna bawali, suna fitsari a masallaci, suna jujjuya, tuqbalu tudbar, suna zuwa su yi fitsari su tafi, haka dai suna yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ku gane masallacin sun ba irin na yanzu ba ne da kwado da ke abu ne kawai a buɗe, so kare da daddare zai iya shigowa ma ya je ya fitsari abin shi. To shine sai ya ce zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, falam yakunu yashuru shay'an, ba kasance ana zuba komai ba, kawai za a bashi ne rana ya dake shi ya bushe, sai manzon Allah ya ce yayi tsarki. Dan haka wannan yake nuna cewa tunda Annabi har ya san da wannan, to hadisin ai ma'ana barin abu ya bushe abu ne mai tsarki. Shi ma wannan hadisi al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi, hadisi ne ingantacce. Za mu tsaya nan, idan Allah ya kai mu karatu na gaba ko rayuwa na gaba, sai mu tashi akan wasu fa'idoji. Za mu tashi akan abu na uku ko na huɗu, shine almazi. Mene ake tsarkaka daga matsala na mazi da wadi, wasu ruwa ne da ke fitowa daga gare namiji, mace ma tana da irin nata, da kuma mani da kuma haida da sauran matsalolin da na gaya mana guda 20 ne aka kawo.
Allah maɗaukin sarki muke roƙo da ya kai mu ya kuma ba mu ikon karanta daidai. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, kuskuren muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya fiya.
Idan babu tambaya sai mu addu'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال اهل النار. اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم اقنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. اللهم انا نسالك الجنه وما يقربنا اليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا اليها من قول وعمل. اللهم اجعل القران لنا في الدنيا كأنها سترا ولنا على الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار ستارا ورحمتك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين. يا من لا يعلم سره إلا هو ولا يعلم قدرته إلا هو، يا سميع كل شيء وعليم كل شيء، يا من لا تراه ولا تحيط به يا له ولا كل له ولا سياق من لا سياق له، يا إمام من لا أعمال له، يا من ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، يا من لا إليك لا أبدا ولا تخفى عليه ولا يبقى له ذات والإيمان لا المطيع. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أنا نبلو فانتصر. ربنا إنا لما أنزلت إلينا من خير فقير. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
جزاك الله خيرا.